Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu daman haɗuwa a yau 12 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da shekara ta 1441, kuma 5 ga watan Mayu shekara ta 2020, domin ci gaba da karatun littafin Salatu Tarawih Sallu Kama Ra'aytumuni Usalli, wanda a Sheikh Al'allamatul Muhaddis Muhammad Nasiruddin Albani ya wallafa, rahimahullah. A yau cikin darasinmu, darasi na 11 a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya mun ambato wasu bayanai ƙarƙashin hadisin Umar ɗan Khattab, yadda labarin haɗa jam'in tarawihi ya faru. Wato tarawihin da kuma raya sunna da ya yi, da bayani da tafsirin kalmar da malam yake faɗi cewa ai Umar ɗan Khattab ya ce ni'matul biɗa hadi, ma dalla da biɗa irin wannan. Ƙarƙashin wannan kalmar biɗa ɗin muka yi wasu bayanai wanda suke nuna cewa muna inkari ga 'yan bid'an da suke fakewa da wannan kalmar biɗan, su ce ai akwai biɗa wanda ta halatta. Mun kawo hadisi, mun kawo kuma wani ruwaya wanda muka ce a wani ruwayan Umar ɗan Khattab ya ce ni'matul biɗa hadhihi wallati yanamuna anha afdal min allati yaqumuna. Wato madalla da biɗa irin wannan, wanda suke yin bacci kafin su yi ta sun fi samun lada fiye da wanda suke yin ta kafin su yi bacci. Sannan ka kawo wata ruwaya wanda ya zo da lafazi kamar haka, cewa in kanat hadhihi biɗa la ni'matul biɗa, idan har wannan biɗa ce, to madalla da biɗa irin haka. Na'am, a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a ci gaba da bayani akan wannan hadisi. Gashi inda malam yake cewa wa'lam, ka sani annahu qad sha'a bain al-mutaakhirin al-istidlal bi qawli Umar ni'matul biɗa hadhihi. Sani cewa lallai yayi yawo bayanai a tsakanin malamai magabata, amma malamai na baya-baya su ne mutaakhirin. In ka ce mutaakhirin, ana nufin malamai waɗanda suka zo bayan tabi'u tabi'in, bayan ƙarni na uku, wanda suka zo bayan ƙarni na uku bayan hijira, shekara 300 da wani abu abin da ya sama, ana kiransu mutaakhirin. To daga cikin malamai mutaakhirin wanda suka zo daga baya-baya zuwa yau, akwai waɗanda suke faɗi. Aka ce mutaakhirin anan ba ana nufin kuma malamai na kirki kaɗai ba, ana iya samun na banza a cikinsu, ana iya samun na ƙwarai a cikinsu. Na'am, yake cewa ya yi yawo a wajen malamai mutaakhirin al-istidlal bi qawli Umar, suna yin hujja da maganar Umar ɗan Khattab, sai su ce ni'matul biɗa hadhihi, ma dalla da biɗa irin wannan. Suna hujja da shi abubuwa guda biyu. Al-awwal, hujja na farko, Da suke fitarwa a cikin wannan hadisi shine innal ijtima' fi salati tarawih bid'atun lam takun fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suna cewa ai lallai yin jam'i a sallan tarawihi bid'a ce, dan ai ba a santa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wato suna so su ce ai abin da Umar dan Khattab yayi, imma dai a ce bid'a ko kuma a ce ya halatta a yi bid'a tunda musulma bai yi ba. Wa hadha khat'un, wannan kuma kuskure ne fahishun, a fili ma kuskuren yayi muni da yawa. Malai ce la natilu al-kalam alaihi li zuhurihi, ba sai mun yi dogon bayani dan a fili yake wannan ba bid'a ba ne. Wa hasbuna dalilan ala ibtalihi, ya ishe mu hujja wajen bacin wannan maganar nasu. Al-hadith al-mutaqaddima, wanda a hadith al-mutaqaddima, hadisan da suka gabata fi jam'ihi sallallahu alaihi wa alihi sallama annasa fi thalath layalin min Ramadan. Hadisan da suka gabata a baya da suka yi bayani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara mutane ya yi jam'in sallan dare cikin Ramadan da su kadai, wannan ya isa hujja mu gane cewa ba bid'a bace Umar dan Khattab ya kawo. Balle su ce to ya halatta a aikata bid'a tunda sahabi ya yi bid'a. Ba haka ba ne. Hadisin da muka ambata a baya dangane da jam'i cikin darare guda uku a Ramadan ya tabbatar da cewa eh lallai musulma ya taɓa aikatawa ko ya aikata har sau uku ma sunna ce. Wa in tarakal jama'a, kuma ko da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar jam'in, ai lam yakun illa khashyat al-iftirad, bai bar jam'in ba ne sai dai yana tsoron kada a farlanta mana sallan tarawih cikin jam'i ko kuma kada a farlanta mana tarawihin ma da kanta. Asani, shubha ta biyu wanda wasu malamai na baya baya suke faɗi shine anna fil bid'ah ma yumdah, ai a cikin ma bid'a akwai bid'an da ake iya yabanta, bid'a ce wanda ake yabanta, ba ta da kyau amma dai ana yabanta. Wa khassasu bihi umum qawlihi sallallahu alaihi wa sallama, sun fitar da wannan bid'ar daga cikin jimillan hadisin kullu bid'atin dalala. Suka ce irin wannan bid'an ba ta cikin kullu bid'atin dalala, kinan ba kowace bid'a ce bata ba. Shi sa dan bid'a, musamman dan ɗariƙa wanda sunna muke zamu ce muna tare da su ko da yaushe, in ka mashi maganan bid'a zai ce maka ai bid'a wacce? Ai akwai bid'a kulliya, akwai bid'a juz'iyya. Abin da suke faɗi kenan, akwai bid'a umumiyya, akwai bid'a khususiyya, akwai bid'a ta gaba ɗaya, kuma akwai bid'a da keɓantacciya ce. Suna da ce kullu bid'atin dalala yana maganan kawai duk general bid'a ne. Amma kuma wancan hadisin na Umar da ya ce ni'matul bid'a hadhihi, to yana nufin cewa akwai wata bid'a wanda ba ta cikin wancan kullu bid'atin dalala din. Duka cikin shubha ne dai wanda suke kawowa wa nahawhu min al ahadith al ukhra. Yace to kullu bid'atin dalala da wasu daga cikin hadisai wanda ba shi ba, wanda suka tabbatar da bid'ancin bid'a, to suna ƙoƙarin su cire wasu bid'o'i daga cikin wa'annan nasoshin. Wa hadha batilun aidan, shi ma wannan ƙarya ne. Wal hadithu ala umumihi, hadisi yana nan a yanda yake, kama sayati bayanuhu, kamar yanda bayaninsa zai zo insha Allah ta'ala. A hadisin babu wani takhsisi da aka yi, hadisi ne am har wa yau. Yace za mu kawo bayanin wannan bid'a din da bayanan bid'a da yadda za a fahimci bid'a da ababen da suke bid'a da ababen da suke ba bid'a ba a cikin wata risala al-khassa, sako ta musamman da muka ware bil bid'a, mai sunanta al bid'a. In baka manta ba, a shafin farko, a ranar farko mun yi magana akan cewa da cikin littattafan da malam ya wallafa na wato risala, ya wallafa littafi mai suna al bid'a. To a cikin al bid'a ɗin nan wanda ya wallafa ta ne bayan ya wallafa wannan littafin na salatu tarawih, to a ciki ya kawo bayanin cewa wayannan bayanan nasu ba haka ba ne, kuma yayi bayanai masu kyau. In kana buƙatar ƙarin bayani sai ka nemo littafin al-bid'a na Sheikh Albani. Wa qawlu Umar Na'am.
So Mala ya ce wa qawlu Umar ni'matul biɗa hadhihi, maganan Umar na cewa ni'matul biɗa hadhihi, lam yaqsud bihi al biɗa, baya nufin biɗa bi ma'anaha ash-shar'i, baya nufin ma'anan biɗa a asalin ma'ananta na shari'a, alladhi huwa ihdathu shay'in fi ad-din ala ghairi misalin sabiq, wanda shine farar da wani ba cikin addini wanda a da ba a same shi a sunna ba. Ka ko ga ai abinda Umar ɗan Khattab ya farar a cikin addini ba abu ne wanda ba a same shi a baya ba, ba wai abu ne wanda yake sabo kwata-kwata ba taɓa yin shi a baya ba, a abu ne wanda manzala sallama ya riga ya yi, ya kuma yi shi. To sai aka zo aka ci gaba da yi. Kuma abin da ya sa aka ci gaba da yi, saboda yanzu yiwuwan a farlanta ko kar a farlanta ba dama, saboda manzo Allah sallama baya rayu, shi yasa aka ci gaba da ita. Malam ya ce lamma alimta innahu radiyallahu anhu lam yuhaddith shay'an bal ahya akthara min sunnatin nabawiyyatin karima. Yace anan zaka gane cewa lalle Umar dan Khattab ba wai ya kawo biɗa bane, ba ya farar da wani abu ne sabo wanda ba a san shi a baya ba a sunna, sai dai a ce ya raya sunnar ne. Ba ma ita ba, akwai sunnoni da yawa wanda Umar dan Khattab ya raya su, wanda a zamanin musulma an yi su ko kuma ya yi, amma sahabbai ba su nabi yi shi yanda ya dace ba, shi ya zo ya ƙara raya waɗannan sunnoni, akwai su da yawa. Amma inna ma qasdal biɗa, abin da yake nufin da biɗa a nan, bi ma'ana min ma'aniha lughawiyya, a ma'ana na luga, cewa misali a ce kuna da wani masallaci a unguwanku, ana sallah, sai aka je ne sallah, daga baya sai ka zo ka gyara masallacin, ka share shi, awaki da dabbobi da suka shiga suna fitsari suna wannan, ka zo ka wanke. Na'am. Malam ya ce wannan ma'ana ce ta luga, wa huwa al-amru al-hadith, kuma shine al'amari wanda yake sabo, wanda aka wato jaddada shi, alladhi lam yakun ma'rufan qabila ijadihi, abinda yake an samar da shi ba a san shi ba kafin a ɗabbaka shi. Kenan abin nufi da biɗa a lugha shine al'amari wanda yake sabo, wanda a da ba a san da shi sosai ba, sai ka fito sai ka jaddada shi, kamar ka ce tajdidi kenan. Shine ma'anin biɗa. Biɗa a lugha kenan, al'amari wanda yake aka sabunta shi a lokacin da jama'a suka manta da shi ko ba su san da shi ba, sai ka zo ka jaddada shi, shi ne biɗa a lugha kenan, ba biɗa a shari'a ba. Kamar na baka misali da cewa kana da masallaci a unguwanku, sai aka daina yin sallah, awaki suna zama suna bayan gida suna wannan, sai ka zo ka share shi, ka gyara masallacin, ka bi zuwa kuɗi, ka sa AC, kai wannan, sannan ka zo ka raya masallacin. To sai a ce maka ni'matul biɗa hadhihi, ma da wannan biɗa. Ba wai biɗa ce a addini ba, a biɗa ce wajen sabunta, wato a wajen biɗa ce wajen sabunta aikin addini, ba biɗa ce wajen ƙirƙiro abu a cikin addini ba. Shi yasa ai malamai suke cewa akwai mace tsakanin invention da innovation. Ƙari shine ba kyau, ka ƙara wani abu a cikin addini shine ba kyau, amma in ka yi wani abu da zai ƙara bunƙasa addinin a cikin addinin ba tare da ka yi ƙari ba, wannan ba a kiran shi biɗa. To a ƙarƙashin haka malai ce wa mimma la shakka fihi anna salat at-tarawih jama'atan wara'a imamin wahid lam yakun ma'hudan wala ma'mulan zaman khilafati Abi Bakr wa shataran min khilafati Umar kama taqaddama.
Sai wannan abu ne sananne, idan ba a manta ba, a zamanin Abubakar radiyallahu anhu da wani ɓangare na zamanin Umar duk ba a yi tarawih ba, ba a aiki da shi, an manta da shi ko kuma ba a ma kawo gare shi ba. Sai fahiya bi hadha al-i'tibari haditha. Idan an kalle ta tarawihin ta wannan gefen, sai Umar dan Khattab ya sabunta ta, za a ce eh, biɗa ne, ba wai za a ce biɗa ce dan ba ta a shari'a ba. Walakin bin nazar ila annaha muwafaqatun lima fa'alahu sallallahu alaihi wasallam fa hiya sunnah. Sama idan mun kalle ta ta gefen cewa ai an yi abin da ya dace da sunnar annabi ne, za a kasa biɗa ba. Walaysat biɗa, ba biɗa ba ce. Wa ma wasafaha bil hasan illa lidhalika, bai kuma siffanta ta da biɗa mai kyau ba sai dan saboda an dawo da ita, shi yasa ya kira ta biɗa mai kyau. وعلى هذا المعنى جدل العلماء المحققون في تفسير قول عمر هذا. كان هكذا malamai magabata, malamai wanda suke muhaqqiqun, aka ce muhaqqiqun su ne malamai masu zuwa su ɗauki zantuttukan malamai su tankaɗe, su tankaɗe, su tankaɗe da hujjoji, su rereye, a ƙarshe su fita maka da magana guda ɗaya, su ne muhaqqiqun. Sun yi bayani dangane da ma'anan kalmar Umar ɗan Khattab. Cikin su akwai Imam Sabki Abdul Wahab a cikin littafinsa Ishraqul Masabih fi Salati Tarawih, jallar na 1, shafi na 168, daga cikin fatawa yake cewa qala ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ce lam yasun Umar ibn al-Khattab min dhalika illa ma sannahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab bai sunnanta wani abu ba wanda yake sabo sai dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, wa yuhibbuhu, kuma yake son sa, wa yardahu, kuma yadda da shi. ولم يمنع من المواظبة إلا خشية أن تفرض على أمته. Abin da ya hana shi wato yawan maimaita ta da yawan a ci gaba da aiki da ita, saboda yana gudun kada a farlanta ma al'ummarsa. Wa kana bil mu'mini ra'ufur rahima, sallallahu ya kasance dangane da mu'minai mai tausayi ne, mai jin kai gare su, to baya so a takura musu, sai ya ga cewa bari a dakata da yanzu. Falamma alima Umar ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلم أن الفرائض لا يزاد فيها ولا ينقص منها بعد موته صلى الله عليه وسلم، أقامها للناس وأحياها وأمر بذلك وأمر بها، وذلك سنة 14 من الهجرة. Yace lokacin da Umar ɗan Khattab ya gane cewa lallai farilla ba a ƙarawa kuma ba a ragewa bayan wucewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ƙara ba a ragewa, to sai tashi ya tsayar da sallan tarawihi, ya raya ta, kuma ya bada uban aikata ta. Kuma haka ya faru a shekara ta 14 bayan hijira kenan, bayan rasuwan Abubakar Siddiq da shekara 2 kenan, shi kuma ya hau khalifanci da shekara 2. To kuma ya ce wa zalika shay'un dakharahu Allah lahu wa faddalahu bihi. Ce kuma wannan abu ne wanda Allah ta'ala wato ya taskace shi kuma ya ba da fadalansa ga Umar ɗan Khattab. Walam yulhimuhu Ababakar, bai ba da wannan ilhamin ga Abubakar ya raya ta ba. Wa in kana afdalu ashaddu sabaqan, duk da cewa Abubakar radiyallahu anhu ya fi falala kuma ya fi kowa tsananin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila kulli khairin, zuwa ga dukkan wani alkhairi bil jumla, a jumlace. Walakin wahidun minhuma fada'ilun khassa biha laysa li sahibi. Sai dai wannan likulli wahidin minhuma fada'ilun khassa biha laysa li sahibi. Amma dama ga al'ada kowanne daga cikin sahabban yana da wani fadala da yake banta da shi wanda ɗayan bai da shi, ko da ɗaya ya fi wani. Kamar Umar ɗan Khattab, Allah ya bashi hikima da firasa, hangen nesa da kuma kawo idea mai kyau. Dan akwai abubuwa, ana cewa akwai wasu ayoyi kusan guda 25 wanda suka sauka, ko kuma wasu matsaloli 25 waɗanda aka saukar da bayaninsu a cikin Qur'ani, kuma duka shawarar Umar ɗan Khattab ne aka goyi baya a ciki. Kaga ai Umar a nan ya fi Abubakar, tunda Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu Baya da wannan firasa da kuma baiwa wanda Allah ya ba mu Umar dan Khattab. Amma duk da haka Abubakar shine a gaba. Kaga yanzu ba ga matsalan tarawihi ba, shi ma ai ya yi sauri ya ankara da abin da aka bari saboda gudun kar a faralanta. Sai ya ce to tunda yanzu ba daman faralanta, bari a ci gaba da ita, ba bid'a abu ne. Ya ce qala Sabaki, Imam Sabaki yana cewa walau lam takun matlubatan lakanat bid'ah, da a ce ba a buƙatan haka, ba a yi ta ma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, lakanat bid'atan mazmumatan, da ta zama bid'a mummuna, kama fi ragha'ib, kamar da muka yi magana akan salloli na ragha'ib cewa bid'a ne, da kuma yin sallan daren rabin ko tsakiyar Sha'ban muka ce shi ma bid'a ne, sannan kuma da juma'an farko na Rajab muka ce shi ma bid'a ne. Duka wannan ba a samu ko so ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwar shi ba, shi yasa ya zama bid'a. Fa kana yajibu inkaruha wa butlaniha, haka yasa ya zama wajibi mai inkarin wannan bid'a kuma mu rusa ta, tunda ba a taɓa samu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yace ya'ni butlana inkara jama'at at-tarawih ma'lumun min ad-din bid-darura. Abun nufi sallan tarawih cikin jam'i abu ne sananne a bisa darura ma, dole duk musulmi ma zanto ya san wannan abun, ba abu ne wanda za a tsaya ana ta tattaunawa ana ɓata lokaci. Amma wai ta abubuwa da muka ambata su abu ne ko shakka babu bid'a ne a fili, tunda ba a taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ba. Wa qala al-allamah Ibn Hajar, babban malamin Ibn Hajar al-Haytami ya faɗi cikin wata fatawa tashi kamar da yake zuwa, yace ikhrajul yahudi wan nasara min jaziratil arab, fitar da Yahudawa da Nasara daga yankin Larabawa, wa qitalu turk, da yaƙan Turk, lamma kana maf'ulan bi amrihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yakun bid'a. Yace a wanda ya kasance an aikata shi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakan ba bid'a ba ne. Wa in lam yuf'al fi ahdihi, ko da ba a kore su a zamanin shi ba, yana raye ba, amma dai ya ba da umarni cewa a kore su. Haka daga baya da aka kore su, ai ba za a ce kuma yanzu an yi bid'a manzo Allah bai yi ba, an yi. Ya faɗa ne yasa aka aikata, ko da ba aikata shi a zamanin shi ba. Shi ma wannan ba ka kira shi bid'a ba, sai ka ce mishi bid'a a lugha, ba bid'a a shari'a ba. Wa qawlu Umar radiyallahu anhu fi salati tarawih, da maganan Umar da yayi akan maganan sallar tarawih, yace ni'matul bid'a hiya, arada al bid'a al lughawiyya, yana nufin bid'a ce a lugha, wa huwa ma fu'ila ala ghairi misalin kama qala ta'ala, shine abin da aka aikata wato wanda ba a samu wani ya zo ya yi wato aikata irinsa ba, sai wani ya zo ya raya abin. Ya ce to ma'ananta shine kamar da Allah ta'ala ya ce qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sai ni ban zanto cewa wani fararre ne a cikin annabawa ba. Kaga anan bid'a abin da aka farar da shi kenan. Sai walaysat bid'atun shar'iyya, ba wai bid'a a shari'a ba. Yace fa innal bid'a shar'iyya dalalatun kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mun bid'a a shari'a bata ne kamar yadda manzo sallallahu ya faɗa. Kuma yace man qassamaha min al-ulama ila hasan wa ghairi hasan, cikin malamai wanda suka kasa bid'a zuwa mai kyau da mare kyau, fa inna ma qassama al-bid'a al-lughawiyya, wannan bid'a ce a lugha. Wa man qala kullu bid'atin dalala fa ma'anahu al-bid'a shar'iyya. Duk kuma wanda yace kullu bid'atin dalala, to yana nufin bid'a ce ta shari'a. Ala tara anna sahabata radiyallahu anhum wat tabi'in lahum bi ihsan ankaru al-adhan li ghairi salawat al-khams kal eidain. Baka ganin sahabbai sun karhanta yin kiran sallah in ba sallan farilla ba, in ba a sallan farilla ba sun hana a kira sallah a idi. Wa in lam yakun fihi nahyun, duk da cewa ba a samu hani akan kiran sallah a idi ba. Wa karihu istilamar rukunaini Ash-shamaini, kuma suka karhanta yin sumbanta na rukunin Sham, rukun Ismail da kuma rukunin Yaman. Suka ce sun karhanta a je a sumbance, sai dai a yi ishara da hannu. Saɓanin Hajar al-Aswad, ana iya zuwa a je a sumbance shi. Sun karanta yin haka. Wasalatu aqiba sa'i, sannan sun karanta yin sallah yayin da kake yin sa'ayi bainal sa'i bainal Safa wal Marwa. Yace a yayin da kake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, an karanta kayi nafila raka'a biyu. Yace qiyasan ala tawafi, in kai haka wai da sunan kai kiyasi, kamar da in ka gama tawafi kana raka'a biyu, saka shi to in ka gama sa'ayi ma za ka yi raka'a biyu. Wannan abun duk sun hana shi. Wa kaza ma tarakahu sallallahu alaihi wasallama ma'a qiyam al-muqtada fa yakunu tarkuhu sunna. Saboda haka ne, kamar da muka faɗi a baya, barin wani abu da kana iya yiwuwa amma manzo sallama bai aikata shi ba, to barinsa sunnan, barin wannan abu ma sunnan. Wani abu wanda kana ganin kana iya ba da hukuncinsa, kana iya fahimtar shi a haka, amma musulma bai aikata shi ba, to ka aje wannan fahimta tunda bai aikata ba, kawai ka ƙyale shi. Wa fi'luhu bid'atun mazmuma, kuma aikata wannan abin bid'a ne abin zargi. Wa kharaja bi qawlina ma'a qiyam al-muqtada fi hayatihi ikhraj al-yahud wa jamʼ al-mushaf. Ya fita daga cikin wannan maganan, a idan muka faɗi wannan maganan ya fita daga ciki. Ya ce wa kharaja bi qawlina ma'a qiyam al-muqtada fi hayatihi ikhraj al-yahud wa jam' al-mushaf. Sai da wannan magana namu, maganan koren Yahudawa da aka yi bayan rasul musulma baya cikin wannan bid'an da ake magana, don musulma ya riga ya ba da umarni da. Haka nan jam'ul mushaf, haka nan tattara alqur'ani mai girma da aka yi bayan rayuwarsa baya cikin bid'a, domin ai dama ana tattara Qur'ani ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan rasuwar shi ne aka kuma jumla shi a waje ɗaya. Aiki ne wanda dama ya ci gaba da gudana. Dan ba a manta ba ma, akwai wani hadisi Musallam ya hana wani sahabi rubuta maganganunsa. Ya ce, ya za ina raye kuna cakuɗa magana na da maganin Qur'ani? Ku riƙa haddace da kuma kiyaye Qur'ani kuna. Kaga tunda an gama tattara da haddace bayanan Qur'ani sai aka dunkula su a waje ɗaya, wannan ai ba bid'a ba ne, kuma ko a hankali ma kamata ka gane haka. Malam ya ce wa ma tarakahu liwujudil mani'i, duk abin da musulma ya bare shi saboda samuwan wani abu da ya hana a aikata wannan abu, kal ijtima'i litarawih, kaman taruwa domin sallar tarawih, fa innal muqtadi at-tam yadullu fihi adamul mani. To abin da yake nufi shine asali ba hana ba, idan har an rasa wannan abin da ya hana a yi din, za a iya yi. Kamar sallar tarawih, gudun kar a farlanta ya sa aka bari. To tun da yanzu ba dama a farlanta, kaga za a ci gaba kenan. Shine abin da yake nufi. Malam ya ce a can ƙasa, ya ce ya'ani abin nufi anna mafhum al-muqtada at-tam, abin da ake nufi da wancan kalmar ta al-muqtada at-tam, ya ce yatadammanu adama wujudi al-mani', yana nuni zuwa ga rashin samun wani abu da zai hana. Idan ba a samu wani abu da zai hana ba, to dawo da shi din sunna ne. Misaluhu salatu tarawih, har wa yau dai misali shine sallan tarawih cikin jami'i. Fa innal muqtadi laha kana qa'iman, abinda zai ba da dama a aikata shi ya tabbata. Walakin al-mani'i kana mawjudan wa huwa khashyat al-iftiradi wa lam yakun al-muqtadi tamman. Abinda ya hana ayi sallah, a yi sallan cikin jam'i shine samun abinda zai hana, shine tsoron kada a fallanta. To wannan tsoron kada a fallantan shi ya hana a ci gaba da yin jam'i. Tunda babu wannan tsoron, to sai zanto cewa wato an samu dama ana iya a yi wannan jam'i tunda babu tsoron fallantawan kuma yanzu. Wannan shine abin da malam ke so ya nuna mana. Wai can bayan da muke a baya gaba ɗaya, in kana son ƙarin bayani ko ka je ka bi su, ka duba al-ibda' fi madar al-ibtida' na Sheikh Hafizu Al-Halawi.
Wannan bayanai ne akan dai bid'anci ko rashin bid'anci, wanda in har ka san matsalan biɗa da kyau ba ma za ka buƙaci ma duka wa'innan bayanan ba, musamman inda ka karanta wancan littafan na al-ibda fi kamal shar'i wa khatar al-ibtida' ko kuma al-ibda fi madar al-ibtida'. Wa'innan littafai za su baka haske akan menene biɗa. Shin abin da Umar dan Khattab ya ma biɗa yayi? Wato idan mun lura mu ga cewa yanzu ba muna ta wai raka'a 11 ne ko ba raka'a 11 ba, yanzu an dawo kuma asalin yan biɗa ne wanda su kuma ba cikin ahli sunna suke, wanda suke fakewa da wannan hadisin suna aikata biɗa, yanzu kuma su ake madaddi ƙarƙashin hadisin. To idan ba a manta babin da muka kammala a baya, yanzu wanda muka kammala shi yanzu nan babi ne wanda yake magana akan cewa Umar dan Sami na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ya ba da umarni a yi raka'a 11. Yanzu mun riga mun gama tabbatar da cewa sallah cikin jam'i, sallan tarawih cikin jam'i sunna ce, babu shakka ba makawa. Lura da wa'incan hujjoji da muka kawo na hadisi wanda suka tabbatar da cewa ai lallai sunna ce, kuma an samu a zamanin sallama aikata ta, sannan kuma Umar dan Khattab ya zo ya raya ta. Sannan mun yi bayani akan cewa raya ta din ba biɗa bane. To yanzu ana so a shiga gaba na gaba ƙarƙashin wancan babin, shine cewa Umar dan Khattab ya ba da umarni a yi raka'a 11, wanda wannan hadisin ko wannan maganar na Umar dan Khattab da zamu kawo zai ƙara tabbatar mana da cewa hadisin ce na raka'a 20 ma bai inganta ba. Wa amma amru Umar radiyallahu anhu bil 11 raka'a, amma Umar dan Khattab da ya dangane da raka'a 11, fa huwa ma rawahu Malik fil Muwatta, shine abu da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta. Na 248, an Muhammad ibn Yusuf annahu qala, yace an karɓo wannan hadisi daga Muhammad dan Yusuf daga As-Sa'ib dan Yazid cewa ya ce amara Umar ibn al-Khattab Ubay ibn Ka'ab wa Tamim ad-Dari an yaquma lin-nas 11 raka'a. Umar dan Khattab ya umarci Ubay ibn Ka'ab da Tamim ad-Dari cewa su ja mutane sallan tarawih raka'a 11. Qala, sai ya ce وقد كان القارئ يقرأ بالمئين, yace sai ga mai karantawa ko mai bada sallah yana karanta ayoyi ɗaruruwa ko kuma ayoyi suwoyi wanda suke da ayoyi ɗaruruwa, hatta kana na'tamidu ala al-asi min tul al-qiyam, yace sai ga har muna ma saboda gajiya muna jingina a jikin abun nan, a jikin gini ko kuma jikin fila saboda daɗewa ana karatu. Kuma kunna nan sarifu illa fi buzughil fajr, ba ma barin wannan masallaci muna sallan tarawihin nan har sai an zo dab da bullowan alfijir, shine illa fi buzughil fajr, har sai dab da alfijir ya ma kusa fara bayyana. Kaga a wannan hadisi na farko za mu fahimci cewa yana da kyau a riƙa tsawaita sallan tarawihi, ko wacce aka yi ta a farkon dare ko wacce aka yi ta ƙarshen dare. Yanzu a nan dai mun ga wannan ruwayan ta sannan mun ga cewa wannan ruwayan ta nuna cewa ana iya yin sallan tarawihin nan zuwa ƙarshen dare, kuma ana iya yin ta a farkon dare kamar da muka ji a hadisan baya. A taƙaice tarawihi lokacin da ka yi ta ne yake hukunta sunanta. In ka yi ta farkon dare a ce tarawihi, in ka yi tsakiyar dare a ce ƙiyamun laili. Amma ba ana yi ne 11 can 11 can ba, a'a 11 ce ne. In ka zaɓi farkon dare to 11 za ka yi, ƙarshen dare ba za ka yi ba. In ka zaɓi ƙarshen dare to farkon dare ba za ka yi ba, 11 za ka yi a ƙarshen dare. Sai qultu, sai na ce wa hadha sanadun sahihun jiddan, wannan isnadi ne mai kyau sosai.
Fa inna Muhammad ibn Yusuf shaykhu Malik thiqatun ittifaqan. Wannan hadisi ne ingantacce domin Muhammad ibn Yusuf babban malami ne a wajen Imam Malik. Ka ko ga Imam Malik ma a cikin marwaita hadisi, za ka ce maka wannan ruwayan ya zo daga Malik ne, daga Nafi, daga Maula Umar, Ibn Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka samu shine mafi ƙarfin ingantaccen hadisi. To za ka samu ma Malikun, malamin Maliku din ya ruwaito wannan hadisi wanda shine Muhammad ibn Yusuf. Wahtajja bihi shaykhani. Imam Bukhari da Imam Muslim suna kawo hujja Muhammad ibn Yusuf idan an zo maganar abin da ya shafi a wato ruwayan hadisi, saboda mutum ne mai inganci sosai. Wasai ibn Yazid sahabi, Sa'ib dan Yazid shi kuma sahabi ne ma wanda ya yi aikin hajji tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin yana ɗan ƙarami. Wa min tariqi Malik akhrajahu Abu Bakr, ta hanyar Malik Abu Bakr Siddiq ya fitar da, afwan, Abu Bakr An-Naisaburi. Abu Bakr An-Naisaburi ya fitar da wannan hadisin ta hanyar Malik a cikin littafinsa Al-Fawaid. Al-Fawaid wato babu na 135 hadisi na 1. Haka nan Faryabi ya fitar da shi a cikin juz'i ko kuma babu na 75 hadisi na 2, har haka tafiya tafiya zuwa na babu na 76 hadisi na 1 daga cikinsa. Haka Baihaƙi ya fitar da shi a cikin Sunan Kubra, mujalladi na 1 hadisi na 40 496. Wannan hadisi ne wanda ba ka da hanyar da zaka illata hadisin nan, kuma Umar ɗan Khattab ne faɗa, ya ba da umarni cewa a yi raka'a 11. Wancan hadisin na Ibrahim ibn Uthman Aba Shaiba, wancan hadisi wanda ce raka'a 20, hadisi ne mai rauni, bal ma hadisin ƙarya ne, amma ga hadisin gaskiya nan. وقد تابع مالكا على الإحدى عشر ركعة إمام مالك، وقد تابع مالكا على الإحدى عشر ركعة يحيى ابن سعيد. يحيى بن سعيد ya goyi bayan ruwayan Maliku da ke magana akan raka'a 11, wanda Yahya ibn Sa'id al-Qattani kenan ya goyi bayan Imam Malikun a wannan ruwaya tashi ta wajen Ibn Abi Shayba a cikin al-Musannaf nashi juz'i na 2 hadisi na 89. Haka Isma'il ibn Ummiya wa Usama ibn Zaid wa Muhammad ibn Ishaq inda Naisaburi, a wajen wancan An-Naisaburi inda muka yi magana a baya, wato Abubakar An-Naisaburi, duka sun ruwaito wannan hadisin da mutaba'a mai kyau. Wa Isma'il ibn Ja'far al-Madani, haka inda Abi Khuzaima, ta wajen Abu Khuzaima a littafin Sahih Ibn Abi Khuzaima kenan, shi ma ya kawo ta wannan hanya. Fi hadith Ali ibn Hajar, a hadisin Ali ibn Hajar kuma duk sun kawo wannan a cikin mujallar na abin juz'i na 4 hadisi na 191 da 6. Kulluhum qalu, duka sun mala ya ce kulluhum qalu, duka sun ce nan ana baka wasu hanyoyi wanda hadisin ya zo ingantacce ta wajen wato a wancan babban malamin Imam Malik Muhammad ibn Yusuf da kuma As-Sa'ib ibn Yazid. Sun zo ruwayoyin an same ta ta wajen Ismail ibn Umayya da Usama ibn Zaid da Muhammad ibn Ishaq ibn Rahawiya a littafin Imam An-Naisaburi, Abubakar An-Naisaburi. Haka Ismail ibn Ja'far Al-Madani ta wajen littafin Sahih ibn Khuzaimah su ma sun ruwaito wannan hadisin duka. Shi ma haka a cikin hadisin Ali ibn Hajar ne shi ma. Kulluhum duka sun faɗa cewa sun samu daga Muhammad ibn Yusuf ne, illa Ishaq, sai dai Ishaq, domin shi ya ce 13 raka'a, shi ya ce raka'a 11 ne.
Wa haka za rawahu Ibn Nasr fi Qiyam al-Layl, haka Ibn Nasr ya rawaito shi a cikin littafin sa Qiyam al-Layl, shafi na 99. Wa zada Ibn Ishaq, ya kara da cewa a shi Ibn Nasr Amin ya faɗi a cikin littafin sa Qiyamul Layl, ya ƙara da cewa Ibn Ishaq ma yana cewa ma sami'tu fi zalika, ya'ni fi adad al-qiyam fi Ramadana, huwa athbatu indi wala ahra min hadith as-Sa'ib, وذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان له من الليل 13 ركعة. Yace shi gaskiya bai san wani ruwa da ta kai wannan inganci ba, da kai raka'a 13 inganci ba, kuma bai san wani ruwaya ma da tafi ma kyawu kaman hadisin, kaman wanda tafi hadisin As-Sa'ib ɗin can, As-Sa'ib ibn Yazid, cewa lallai sallama ya kasance yana yin sallan dare raka'a 13. Da mun riga mun yi bayani akan abin da ke sa a raka'a 13. Mun yi bayani cewa ƙarin biyun raka'a biyu da ake yi ne na introduction kafin ka fara sallan dare, wanda ake yin ta gajeruwa, an haɗa sai ya kama raka'a 13. Qultu, sai na ce, wa hada al-adad 13, wannan adadi na 13, tafarrada bihi Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ne kadai yake banta da wannan riwaya. Wa huwa muwafiqun li riwayat al-ukhra min hadith Aisha fi qiyamihi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Sai wannan ma ya dace da riwayan Aisha ne wanda muke magana a baya, cewa a riwayan Aisha cewa shi wa sallama na raka'a 13. Wa qad bayyantu fi riwayatin anna minha rak'atay al-fajr. Sai mun riga mun yi bayani a ɗaya daga cikin riwayoyi cewa a cikin raka'a 13 akwai raka'atay al-fajr, raka'o'i biyu kafin al-fajr, kamar da ya gabata. Duk da cewa wasu sun ce raka'o'i biyu kafin al-fajr, wasu sun ce raka'o'i biyu ne kafin a fara nafilan dare, wasu sun ce kuma a raka'o'i biyu ne na bayan sallar isha'i da ake nafila raka'a biyu bayan sallar isha'i. Kowanne ka ɗauka dai ya tabbata ana wata 'yar gajeruwa wanda ba ta cikin asalin sallar daren, shi yasa ya kama raka'a 13. Fa yumkinu hamlu riwayat Ibn Ishaq hadhihi ala dhalika hatta tuwafiqu riwayat al-jama'a. Zai iya yiwa ɗauki maganar Ishaq akan adadin da ya ba da har ya dace da abin da jama'a suka tafi a kai, kuma ruwayan nashi ba tana koren ruwayan 11 ba ne. Sannan ruwayan shi tana ba da labarin abin da Musulun ya kasance yana yi nema, ba wai tana ba da labarin abin da Umar ɗan Khattab ya aikata ba ne. Amma ala ayyi halin dai yana cewa raka'a 13 ta fi raka'a 11 ma. Kenan ƙarin kwaɗaitarwa ne akan in za ka yi har zuwa raka'a 13. Malam ya ce wa mimma sabaqa ta'allama anna qawl Ibn Abdul Barr, cikin abin da ya gabata za mu gane cewa lallai maganar Ibn Abdul Barri da yake cewa wala a'lamu ahadan qala fihi 11 raka'a, 11, shi bai san ma wani wanda yake magana raka'a 11 ba illa Malikan, sai Maliku, khat'an bayyinun. Wa qala Mubarak Furi fi Tuhfat al-Ahwazi, shi dai wancan Abdul Barri, Ibn Abdul Barri al-Maliki, ya ce shi bai san wanda ke cewa raka'a 11 ba sai Imam Maliku. Yace kuma hakan kuma wai kuskure ne a fili. Sheikh Mubarak Furi mai Tuhfatul Ahwazi Sharh Turmidi a cikin mujalladi na biyu shafi na 174 ya ce huwa batil, amma wannan maganan kuskure ne. ولهذا رده الزرقاني في شرح الموطأ. Haka Zarqani yayi ma Ibn Abdul Barri raddi a cikin sharhin Muwatta, mujallaji na 1 shafi na 25, da yake cewa laisa kama qala, ba kamar yadda Ibn Abdul Barri ya ce ne wai Maliku ne kaɗai ya rubuto raka'a 11 ba. Fa qad rawahu Sa'id ibn Mansur min wajhin akhar an Muhammad ibn Yusuf. Ga wani malami nan shi ma ya ruwaito Sa'id ibn Mansur ta wani hanya daban, kuma an shi ma an samu ta wajen malamin Malik Muhammad ibn Yusuf. Su ba Malik ne kaɗai ya ruwaito ba, akwai wasu da yawa wanda suka ruwaito hadisi, suka ce kuma 11 raka'a, raka'a 11, kama kala Malik, kamar da shi Malik din ya faɗa. Yana da kyau muna kawo wa'annan bayanan saboda kada wani ya zauna a kujera ya ɗan taɓa tsinkayan misali irin magana Abdulbari ɗin nan, sai ce Ibn Abdul Barri ma ya ce Maliku ne kaɗai ya rawaito raka'a 11, saboda haka hadisin ma bai inganta ba. Kaga kai a nan ka san da hadisin da za a ce maka Maliku ne kaɗai ya rawaito, kuma ka san raddin da aka yi ma wanda ya ce Maliku ne kaɗai ya rawaito, cewa ba gaskiya ba ne, ba Maliku ne kaɗai ya rawaito ba. Ga wani can shi ma Sa'id ibn Mansur ya rawaito daga Muhammad ibn Yusuf da sauran ruwayoyi da yawa wanda suka magana akan raka'a 11, ba sai wannan ruwayan ba. Qultu, mala ya ce a ƙarshe zan ce wa sanaduhu fi ghayati sihha, isnadin sa yana da tsananin ma inganci, ba inganci kaɗai ba, kama qala Suyuti fil Masabih, kamar da Imam Suyuti ya faɗi a cikin littafin sa Al Masabih. Wa hadha wahdahu yakfi fi radd qawl Ibn Abd al-Barr. Wannan maganan kaɗai da Abdurrahman akwai ce Mubarak Furi ya faɗi a cikin Tuhfatul Ahwazi, da maganan da shi ɗayan malami ya yi bayani a mai sharhin Muwatta Imam Zarqani kenan, suka karyata maganan Ibn Abdul Barr kaɗai ya wadatar, ba sai mun tsawaita magana ba. Fa kaifa qad indamma ila dhalika tilka al-mutaba'at al-ukhra allati lam yaya zai yiwu yaya zai yi bayan an riga an gama tattara wasu hadisai da suka goyi bayan raka'a 11? Yace wannan ni ne wanda zan iya cewa ban san wani wanda ya zauna ya tattara hadisan ya harhaɗa su suka ƙara goyon bayan hadisi raka'a 11, ban san wani wanda ya haka a bayana ba, sai dai ko a gaba. Amma na zauna na tabbata cewa duk hadisan da ya kamata su ƙara goyon bayan hadisi raka'a 11 da raka'a 13, na ɗauka na bibi hadisan, na ƙara tabbatar da ingancin su, wanda suka inganta daga ciki na haɗa su da hadisin da ya inganta don su ƙara ma hadisin ƙarfi, don sunna ta tsaya da ƙafanta. Ya ce walhamdulillahi ala tawfiqihi, kuma godiya tabbata ga Allah akan dacewa da ya ba mu, kuma shi muke roƙo ya saka mana da gwargwadon ƙoƙarinmu, kuma ya kare sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan za mu taƙaita. Insha Allah, Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, za mu karanta babi na gaba mai suna lam yathbut anna Umar sallaha 20 tahqiq al-akhbari al-waridah fi dhalika wa bayan da'fiha. Bai tabbata Umar fa ya raka 20 ba ne har wa yau, duk da wancan ruwayan da muka ambata cewa Umar din ma da kansa raka 11 ya ce. Yace to har yanzu za mu ƙara raunatar da hadisin raka 20 ɗin nan ta hanyar yin tahqiqi na bayanai wanda suka zo akan haka da bayanin raunin bayanan. Idan ana so a ƙara ɗauko duk wani angul da wani zai iya biyowa ya ce maka ai hadisin ya inganta ko ai ya halatta haka, a tattaune maka don ka san abin da za ka ba da amsa da shi, kuma ka san cewa ga abin da ya kamata ka sani kuma ka aiki da shi. Insha Allah za mu taƙaita abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu ladansa, kuskure kuma Allah ya sa mu gane, mu gyara, kuma ya shirya da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Nan za mu taƙaita insha Allah. Idan akwai tambaya muna iya mu yi ko kuma mu rufe insha Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya dai shine maganan Umar bin Khattab cewa ya ba da umarni a yi raka'a 11.
Na'am.
Kamar an rubuta cewa wai hadisin Umar bin Khattab. To maganar sahabbai ma za a ce musu hadisi ne?
Eh to actually abin da ya sa
Tunda umarni ne ba.
Da kawai.
Na'am.
Amma abin ya danganta ne. Hadisi shine kawai labari. Ka gane? Labarin sahabbai ai labari ne.
Okay.
Ka gane ko? Amma a istilahan a wajen malaman hadisi, in ka ce hadis, kana magana aiki ko magana ko siffa ko wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Tabbatarwa da ana kiran shi hadisi. Ka gane, a istilahi a wajen malamai na ilimin hadisi kenan. Wannan kuma haka ai terminology ne wanda yake a masu ilimi suke amfani da shi. Ba kuma idan in ka ce maganar sahabbai hadisi ba, bai ba hadisi ba. A dan abin mace tsakanin maganar sahabbai da maganar annabi sai a ce maka hadisi shine maganar annabi. Shi kuma maganar sahabbai sai a ce mai khabar, labari, ko kuma a ce asari. An samu asar daga Umar ɗan Khattab, asar. So abin da ya fi dacewa shine a ce asar a wajen malaman hadisi kenan. Amma kasancewan abu ne wanda ke tabbatar da sunna annabi kuma da ƙara tabbatar da maganar, sai a ce hadisi. Amma abin da ya fi dacewa shine a ce asar gaskiya. Sai asar ko za a ci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata ka gane ko?
Na gane.
Ka karanta littafin Mustalahul Hadith na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, ko kuma ka karanta Min Atyabil Minah, littafin shi ma hadisi ne na ɗan firamare wanda ke da kyau na sanin ilimin hadisi na ɗan firamare, da Mustalah Hadith na Uthaymeen da kuma Min Atyabil Minah na Al-Abbad, Muhsin Abbad. Za ka ga cewa sun bayyana tsakanin khabar da asar da hadith da masu abubuwa makamantan haka. Insha Allah ta'ala. To a nan za mu taƙaita sai Allah ya kai mu gobe kenan. Babu wani tambayar kuma ko?
Babu.
وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.